من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah za mu ci gaba da karatun littafin Usulul Wilayati na mujaddadin addini a Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Mallan ya ce faslun fi asli suluki. Wannan fasali ne wanda zai yi muna bayani akan asali na suluki. Wato abin da ake kira suluki, wato ibada, ya danganta daga wato yanayin da ita wannan ibadar take. Amma dai abin da suke nuhi da suluki, wato yanayin da mutum ya samu kai ne koko ya ɗauka na ibada da mujahada da yaƙi da rayuwa ta da yaƙi da shaiɗan da ƙoƙarin mujahada da jajircewa wurin ibada domin neman yarda Allah. To wannan shine suluki. Ya danganta daga yadda yanayin ya samu kai ne ko yanayin hanyar da ya bi da irin abubuwan da ya ɗauka waɗanda suna zai ci gaba da yi domin tabbatar da wannan fa'ida, wannan manuha. To wannan shi ake kira suluki. To shi suluki kuma ta wani ɓarin kana iya jin an ce al'irada, duk ma'ana guda ce. Al'iradatu shi kuma idan an haɗu da shehi, wannan suluki ana iya cewa suluki watan biwacin am, inda shehi in ba da shehi ba, duk ana iya cewa mutum saliki. Amma ita irada to sai da shehi wanda ka tarbiya, wanda zai riƙa hannunka ya ɗora ka ya aza ka bisa ga hanya wadda za ka tahiya bisa gare ta har ka cimma abin da ake nema ya Allah subhanahu wata'ala ya yadda. Don haka suluki ya haɗa irada kenan, amma irada ba ta haɗa suluki ba. Na'am. Wa tarbiyyata, hakan nan da tarbiya. To ita kuma tarbiya shi ko watan shi wannan sulukin ya zan shehi ya riƙa ka, ya kama hannunka, ya ɗora ka akan wasu nau'i na ibadodi da wani nau'i na aiki wanda za ka riƙawa, wanda za ka ci gaba da yinai. In ma dai ya zan kila ya sa ka halwa, ko ya barka kana nan cikin jalwa, ko ka zama halwati ko kuma ka zama jalwati. Sannan shi zai dibin irin yanayinka ya ga irin tsarin da ya kamata ya aza ka bisa gare shi. Duk da askaro da za a baka, shi zai ga wani zikiri ya kamata a baka, wani ya dacewa da kai. Akwai wanda shi gaba ɗaya ba harkar zikiri na gehe ne ba, shi abin da a gare shi aiki za a sa shi, wani hidima za a sa shi a ce ya tafi ya ci gaba da kaza. Ya danganta, duk wannan bayanin yana nan tai. To sannan ita a tarbiyya kamar da muka ce, ita ma ta kasu kashi-kashi. Akwai tarbiyya wadda aka wa mutum a yi tarbiyya ce a kan akhlaqu, ya zama sufanci ne na takhalluƙi na, da za a ɗora shi bisa ga hanya wadda zai yi ta bauta Allah da tsarkake zuciya ta da nisanta abubuwa mara kyau da kusanta abubuwa masu kyawu, ya wanke zuciya ta hatta ya fari ya zama ya samu akhlaqu masu kyawu, ya yi takhalluki da su. A tasawufin lazi litakhalluqi kenan. Sannan kuma akwai na tahaqquqi wanda za a wa mutum azkaru, shi kuma ana ce mai tarbiyatul azkari, wanda mutum zai zama muhaqqiqi. Amma su sun mujaddadi sun yi mai da hankali ga abin da ya shahi tasawufi wanda ya shahi takhalluqi na waton lizimta abubuwa na akhlaqu masu kyawu da gyaran zuciya da wanke ta ta hanyar yawaita da'a Allah da a ƙoƙarin ikhlasi wurin ibadan nan da jajircewa wurin mujahada da yaƙi da rayuwa, har ya zama ka yaƙi rayuwarka, ka yaƙi zuciyarka, ka yaƙi shaiɗaninka, ka nisanci duniya, ka nisanci mutane, ba.
Ba wai ka gudane su ba, ya zan ba su da tasiri a kanka, babu su cikin zuciyarka, ya zan zuciyarka ta koma farafet. To wanda ya yi wannan, in Allah subhanahu wata'ala ya azarta shi da wannan, to waccan na abin da ya shata haƙoƙin sai ya taho sai ya mamaye wurin, sai ka zama mutahalliki kuma mutahaqqiqi lokaci guda. To shi yasa su mujaddidi suka yi riko da wannan. Za ka ga duk littafansu suna magana ne akan abin da ya shahi wannan a tasawuful lazi litakhalluqi. Sannan wal mashahada da shehuntaka. Ita kuma shehuntaka, waton ga asali, kamar yadda mallan zai muna bayani, babu wani tsari na shehuntaka a ce ga wani shehi murabbi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine babban mai tarbiyyar sahabbai ne, da karantashe su da aza su akan hanya madaidaiciya da ƙwace su daga dukkanin wani abu wanda ba daidai ba. Kamar yanzu gashi yanzu Usaid ibn Khudairin ko da Ammar ibn Bishrin, ga irin tambayar da sun kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai ce musu ko kala ba, amma ga yanayi ne ɗaya suna kallon yanayi ne sun kai ta gudu, sun san lalle sun taɓa inda ba a taɓawa. Amma da yake gwani na sallallahu alaihi wasallama, wani hali na shigowa sai ya ce a kirawo su, kuma ya ƙara kusanto su gare shi. To da ire-iren wannan da sauran ire-ire ne haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarbiyyar sahabbai. To su shi wannan tarbiyya sun kasu kashi wajen uku. Akwai waton tarbiyya ta ilimi, ta ta'allumi, wadda za ka samu babban mallami masanin addini, masanin ilmummuka na shari'a, ya karanta sheka, wanda ya tabahuri cikin ilimi, ya karanta sheka, ya ilmanta sheka, ka goge cikin ilimi, haka kai wani babban matsayi na ilimi. Wannan tarbiyyatu ta'allumi kenan, wanda ana samun ta ga su kuma manya-manyan mallamai waɗanda suka tsaya suka yi karatu, suka yi ilimi, suka zama muhaƙiƙai cikin ilimi. Bal hiya ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimuna. To wannan ta ɓangaren su aka samu wannan. To sannan kuma akwai tarbiyya, akwai shehi na tarbiyya, shehu tarbiyyati. Shi kuma shehu tarbiyyati shi na irin wannan da muke magana yanzu, wanda zai ɗauke ka shi tarbiyyar zuciyarka, shi wanke duk wasu abubuwa na raza'ilu da al'ausaful mazmuma, sifofi mara kyau waɗanda zuciyarka take tattare da su, ya wanke su da cikin zuciyarka da ilimin da Allah ya bashi da kuma gwanewa wadda Allah ya bashi. Sannan ya yi ƙoƙarin ɗora ka akan kyawawan ayyuka da ɗabi'u masu kyawu waɗanda za su zama mamayinsu, sai ka zama mutum salihi mai kyawawan ɗabi'u wanda ya sifantu da sifofi masu kyawu, ya nisanci dukkanin raza'ilu, abubuwa waɗanda ba su da kyau, sai ka zama bawan Allah salihi. To sannan akwai shehu tarqiyati. Shi ko to wannan shi suke ce ma a wannan wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi hanyar waɗannan da suka koma zuwa gare ni, waɗanda suka sake komi, suka hita batun komi, suka koma zuwa ga Allah. To ka kama hanyar su, ka yi riko da su, ka bi su, ka yi koyi da su. To sannan akwai shehu tarqiyati, shi ko wanda zai ɗaga ka daga wannan hali zuwa ga wani hali. Kana wannan hali ka koma cikin wani hali, kila kana cikin gafala, ko da ka taho kana gafilinka, babu ruwanka da yawan zikirin Allah, ba kula da sallah, ba kula da ɗa iyaye, ba kula da kaza, ka shigaltu da jin daɗin duniya, kila ma shi ɗan yaron jaye ka, kana aikata ayyuka na sabon Allah da sauransu. Sannan ka gafala daga ayyuka na ibada, duk da sallah ga ta farilla sai an yi daga wani lokaci, ko kana yin ta kasali. To kana cikin wannan hali, da ka zo gaba ne da ya zamna tare da kai, to sai ka koma cikin maƙamul ya ƙazati, sai ka ce a'a, a shi wancan inda an ka hito ba daidai nake ba. Sai ka ji ka dawo ka koma cikin hayyacinka, ka fara zama mutum, ka gane ma wane ne kake, me ya kamata ka yi, wani irin yanayi kake ciki. Idan kana kallon waɗanda ke musulunta yanzu, idan ana hira da su, Sai ka ga Baturi ya ce shi da bai san shi ko wane ne ba ne, amma yanzu wannan musulunta da ya yi, yanzu yana jin ya fara jin shi wane ne. Ma'ana duk da yanayi ne na zama ne mutum, insaniya ta da wane ne shi, mi ya kamata ya yi, menene darajar rayuwa ta yi, mi ya kamata ya yi, ya kamata ya kasance, wace makoma ta ka jira ne ranar lahira, duk bai sani ba. Amma yanzu duk Allah ya sanar shi su, ya fara kimsa mai shi cikin zuciya. To wannan shekhu tarqiya kenan. To kana cikin maqamul yaqazati, to tunda har ka fasa ka ga jini, to zaka dage. To kana nan kuma zai ɗaga ka haka kuma maqamul shuhudi. Idan kana halarta girman Ubangiji cikin zuciyarka, kana shuhudin wasu abubuwa waɗanda afaki Allah na cin kashe ka su ga zuciyarka, a nema kashfin su ko a nema ilhamin su da dai sauran baye-baye waɗanda Allah subhanahu wata'ala ke kurin yi bayi ne, suna ganin su ko suna jin su cikin zuciyarsu. Kaga mutum shi ɗaya san irin abin da yake ji cikin rayuwa ce, ko cikin zuciya ce, ko cikin ruhi ne, ko cikin sirri ne tsakani ne da Ubangiji ne. To daga nan kuma wato har ya kai maqamul ghaibati, a samu kamala. To akwai wanda kuma daga nan, wannan saliki kenan, wanda ya taka daga wannan daraja zuwa ga wannan, zuwa ga wannan, zuwa ga wannan, ya tsallake dukkanin waɗannan marahilu na nufusu guda bakwai waɗanda mun kai bayanin su ta hanyar wannan tahiyat, duk ya tsallake su har ya samu kamala. To akwai wanda kuma gaba ɗaya daga nan maƙamul gafulati aka ɗaga shi zuwa ga maƙamul gaibati, ya samu kamala, ya shiga cikin kamilai. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allahu yashtabi ilaihi man yasha'u wa yahdi ilaihi man anaba. Allah shina hisgat, shina zaɓin wanda yake so zuwa gare shi kai tsaye. Kana nan kawai sai a cilla ka, sai ka gane ka gaban masana kai tsaye. Sannan wai hadi ilaihi man anaba kuma, shi kuma munibi saliki kenan, wanda ke taka wannan mataki, ya taka wannan, ya taka wannan, ya taka wannan har ya isa. To duk haka suke. Sai dai shi mahiyawa, shi majazubi wancan na farkon da mun kai bayani, shi yakan dawo ma matsayi ne, yakan dawo bayan ya tafi, yakan dawo. Amma shi kuma sairi ne, bayan haka nan tahiya ce za ta yi sauƙi. So da yawa ma yakan cin masalikin ga wata marhala, sukan haɗu hayyacin mishi. Saboda me? Saboda shi har ya tahi ya ga hanyar gaba ɗai, an gwada mishi har ya dawo. To ko da yaka kama hanya ya santa, shi ko yanzu na yaka tahiyat. To haka dai abubuwan da shi na mallan ya ce fa alam ka san annal awaila, cewa mallamai na farko, min alqawmi, daga cikin sufaye. Alqawmu wannan tana daga cikin mustalahatu na sufaye. In aka ce alqawmu, ana nufin ko dai muridai ko sufaye, suna da laƙin wannan alqawmu ga sufaye. To lam yakul lahum tartibun fil mashakhati ma'rufun, babu wani tsari wanda asananne ga abin da ya shafi harka ta shehuntaka gare su. A ce ga wani tsari wanda an ka ce gashi na shehuntaka wanda sun ka tsara gashi, a ce wanda aka kaza shi zai zama shehi, koko daga kaza za ka zama kaza, za ka zama kaza, sai ka zama shehi, koko a tun harko an aza tsarin ga yadda yake, ga yadda yake, wannan shine shehi, shi aka za, shi aka za, shi aka za. Su mutanen harko ba su da wannan. Saboda mi? Saboda mahiyawansu duk kamin laina, mahiyawansu. To waɗanda aka ƙasa gare su da sauran awamu, to suna unhwana da su ta hanyar ko kallon su, ko zama da su, ko hulɗa da su. Kawai kana kallon bawan Allah, kana kallo ne, Allah subhanahu wata'ala sai shi unhwane ka da wannan nazarar tashi, ka samu albarka tai, kamar yadda sahabbai suke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba shi na Sayyiduna Anas ibn Malikin ka cewa ba mu kakkaɓe hannuwanmu daga turbuɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, muna kakkaɓe hannuwanmu, yace har sai da muka samu tawaya cikin zukatanmu, muka ji kamar an sonce wani abu da cikin zukatanmu, hatta wajadan na ƙasa fi qulubina. Muna turbuɗe Annabi sallallahu alaihi wasallama, Saboda wannan nazarar wadda suke samu ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, da wannan kusancin da suke samu gare shi na zama tare da shi, ko ya yi magana ko bai yi magana ba, ga su tare da jiki na Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna kallo ne yana kallon su. Rayayyun kalmomi, rayayyun maganganu, rayayyun lafuzza masu haske suna sabka cikin zukatansu, suna raya zukatansu, suna haskaka su koyo shi suna cikin wannan, suna samun nazara ta inaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa gare su. Ko bai ce su yi ba, ko bai ce su bari ba, sallallahu alaihi wasallama. To shi na ce muna kakkaɓe hannuwanmu, sai mun ka lalaba, sai mun ka ji lalle mun samu wani ragi na abin da muka samu in muna tare da Annabi, yanzu babu shi, sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, in mun koma inda iyalanmu, mun koma gida, mun ka koma cikin dukiyoyinmu, in muna nan sai mu ji ga abin da muka ji, ya Rasulullah, inda kake, amma in mun ka koma gida sai mu ji kamar dai ba muna ba. To ya abin yake, ya Rasulullah? In muna gaban ka ga yadda muke ji, in mu koma gida ga yadda muke ji. Sai ce, ai da kun dawwama irin yadda kuke, da mala'iku su yi musafaha da ku. Wai makamin da za ku cimma har sai ta kai kuna ganin mala'iku, ga ku kuna ganin su kuru-kuru, kuna musafaha da su. Na'am, lokaci ya tahi. To wannan kenan. To wannan da ya shinhiɗa ce. A wasu babu wani tsari na shehuntaka wanda an ka sani. A insha Allah jibi, insha Allah wannan za mu tsaya, jibi sai mu koma tasowa fa'alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah.